أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci a yau ranar Lahadi, 10 ga watan 10, shekara ta 2020, wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka alkawarta cewan duk ranar Lahadi da abin da ya shafi ƙarfe 9 na dare, insha Allah za mu dinga kawo karatu a cikin wannan littafi na Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu ta'ala an, mai suna Haqiqatu Ahli Sunnati wal Jama'a wa Makanatu Ahli Tazkiyati Bainahum, wanda Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini ya wallafa. Ba don komai ba saboda mu samu mu ga mun bayyana haƙiƙar suwaye Ahlus Sunna wal Jama'a, domin suna ne da aka yi ibti'atinsa a hannun waɗanda suke su ne haƙiƙan Ahlus Sunna wal Jama'a ɗin. Ya zama na waɗansu mutane wanda aƙidarsu Allah ya sani akwai gyare-gyare a ciki, yanayin fahimtar da suka yi wa musulunci akwai gyare-gyare ƙwarai da gaske, wanda suna da sunaye daban-daban su waɗannan mutanen tun a zamaninnuka da suka gabata har zuwa wannan zamani, amma kuma ya zamana sun yi ƙwacen wannan suna, suna kiran kansu da Ahlus Sunnati wal Jama'a, wanda kuma yawanci a awam na mutane a gari haka ba su san wannan suna da za su kira wannan mutane da shi kuskure ba ne. Mun faɗa tun a wancan zaman farko da muka yi cewa waɗannan mutane daga cikin sunayensu akwai wanda suke kiransu misali da tun a wancan lokacin ana kiransu da Khawarij Mujassima, wato masu mai da Allah jiki tabaraka wa ta'ala, ana kiransu da Khawarij, Khawarijawa da sauransu. To waɗannan mutane har zuwa yanzu kuma su ne suke kiran kansu da Ahlus Sunnati wal Jama'a, wanda kuma kuskure ne a mai da su dai kan sunansu na farko. To wannan shine. Amma in an ce Ahlus Sunna wal Jama'a bisa wancan tarifi da muka yi, shine baya shige wato ko Ash'ariyawa ko Maturidiyawa, wanda za ka samu mafi yawan Ash'ariyawa a wajen mazhaba su ne Malikawa da abin da ya shafi Shafi'awa da wasu sulla kaɗan daga cikin Hanabila. Sannan sai Maturidiyawa, wanda kuma mafi jumhur na Hanafawa su kuma suna bin mazhaba ne na suna bin wato a itikadi suna bin Abu Mansur Maturidi. Wannan shine hakikanin gaskiya. Waɗannan su ne Ahlus Sunnati wal Jama'a. Sai kuma ana samun kaɗan daga cikinsu wanda ake kiransu da Ahlul Hadisi wal Athar. To ala ayi halin, wannan littafi na Maulana Sharif Ibrahim Sale wanda za mu fara karanta shi yanzu, insha Allah zai warware mana waɗannan abubuwa filla-filla, daki-daki, wanda mun ba da shawara cewa 'yan uwa yana da kyau su nemi littafin domin su dinga bi, suna ganin hakikanin suwaye Ahlus Sunna, ga jawabai da aka yi ba kuma daga littattafan 'yan ɗariƙa ba, daga littattafan malaman duniya, suwaye hakikan Ahlus Sunnati wal Jama'a, ba 'yan damfara kawai, 'yan cuwa-cuwa waɗanda ba su da alaƙa da sunnar Manzon Allah a aikace ko a faɗi, amma kawai kullum suna kiran kansu Ahlus Sunnati wal Jama'a. Wannan abun kuskure ne. Amma kafin a karatunmu na yanzu na yau da za mu gabatar insha Allah tabaraka wa ta'ala, akwai wani ɗan gajeren jawabi da nake son in gabatar da shi daga farko a wannan karatun insha Allah tabaraka wa ta'ala, in yi ilhaƙinsa domin warware wa jama'a haƙiƙanin abin da yake shi ne ma'anan maganar da kuma haƙiƙanin ina aka dosa. Kowa ya ga tun daga watan kamawan watan nan na Rabi'ul Anwar, wanda sawa'un akwai wani maganan Maulana Professor Ibrahim Makari da aka ɗauko yake ta yawo a social media.
Zai iya yiwuwa wanda suka ɗauko wannan maganan magauta ne, ko kuma zai iya yiwuwa masoya ne, duk biyun za su iya ɗauka, ko kuma duk biyun kowa yana da irin fahimtar da zai yi wa maganan. Maganar ita ce an sa wani hira da aka yi da shi Professor Ibrahim Makari a ƙasan Ghana a gidan wani rediyo, wanda ake tambayan sa kan maulidi, yake cewa duk wanda baya Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ma ba musulmi ba ne. Shikenan sa ku kuma an samu abin yi, kowa ya ɗauko sai ya ta maimaita wannan maganin, to ga abin da ya ce, ga abin da ya ce. To la ilaha illallah, ba magana ba. Rabbana yarzuquna alfaham, Allah ya ba mu daman fahimtar abu da kyau. Amma dai ya kamata jama'a su tsaya idan an yi magana, kafin ka ce komai ya zamana alal aƙalli ka fahimci ina aka dosa. In ka fahimci ina aka dosa, ka san me maganan nan take nufi, to babu laifi sai ka yi magana a kai. Amma magana ta yi gabar, kai ka yi yamma, kuma ka dage kana ƙoƙarin sai ka yi sharhi a kanta, sai ka faɗi abin da shi mai maganan ba haka yake nufi ba, to kaga wannan kuskure ne. A bisa abin da kuma Allah yadda kyakkyawan zato na da na san haka abin da zan faɗa profesa yake nufi da maganansa, cewa duk wanda baya maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma musulmi ba ne, kuma wannan shine itiqadin mu ƙwarai da gaske, a jita da kyau. Amma ga abin da muke nufi, meye ma'anan wanda baya maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya ba musulmi ba ne? Maulidi da ma'anan san annabi, girmama annabi, yaban annabi, begen annabi, ƙaunar annabi Muhammadu a zuciya, da wannan ma'anan wanda duk baya yi ba musulmi ba ne. So kake a ce baka son annabi, baka yaban annabi, baka girmama annabi, sannan kuma a kira ka musulmi? Mustahil, hasha wa kalla. Maulidi da ma'anan soyayyar manzon Allah, girmama annabi a zuciya, begen annabi da ƙaunansa da kambama shi sama da komai in ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. To duk wanda baya wannan a zuciyansa ai ba musulmi ba ne. To idan wannan shine maulidi, kaga duk wanda baya maulidi ya zama kafiri. Wannan kenan. Sannan maulidi da ma'anan cewan a taru a zagaye gari, a taru a yi karatun ƙur'ani, a taru a karanta wani ba'ari na sirar annabi, a taru a yi bege, a yi kaza, taruwan da koma wani irin aiki ne dai a taru da sunan maulidi. Wannan kuma in mutum baya yi ba kafiri ba ne. In mutum baya yi ba za a ce masa kafiri ba, sai dai a ce ya bar wani abu. To abin da profesa yake nufi, in maulidi shine son annabi, duk wanda baya son annabi kafiri ne. Amma maulidi irin wanda muke mu zaga gari, mu zauna a majalisai, mu haɗa rumfuna, mu yi kaza, in ka ce ba za ka yi ba a mazaunin ka a maulidi bid'a ne, sai mu tambaye ka ta wace fiska. Ta taruwan da muke yi mu zauna mu yi waɗannan abubuwan, taruwan da zaga garin shine ba za ka yi ba? In ka ce ba za ka yi ba, sai mu ce to babu komai, Allah ya shirya, sunanka musulmi ba kafiri ba. Amma fa in san annabi, ƙaunar annabi, begen annabi shine maulidi, to za ka ga wannan kuma in ka ce ba za ka yi ba, sunanka me? Sunanka kafirun, kafiri mutlakan. Kuma na san duk cikin musulmai ba wanda yake itikadin wannan, hatta su yan izala, hatta yan shi'a, hatta kowa, ba wanda zai dan kace mai kai baka son annabi ya ce eh bana son annabi, eh bana ƙaunan annabi, eh bana begen annabi. Duk cikin su ba wanda zai yadda ya faɗa haka. To don haka a fahimci maganan, ashe da haka zaka gane maulidi dukkan al'umman manzon Allah suna maulidi. Shine kawai abin da ake so a faɗa, ba wai muhallin shahid din a ce kai kafiri ba ne, la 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 la, ba shine kasadin ba, ba shine kasadin ba. Mayar da wukan kai musulmi ne, dama ya ba al'adan dan ɗariƙa ba ne kafirta mutane. Mayar da wukan kai musulmi ne. Amma dai maganar da Professor Ibrahim Makari yake faɗa ita ce cewa idan soyayyar annabi da jin ƙaunansa a zuciya shine maulidi, kace kai baka son annabi, baka son, to shine mutum ya zama kafiri. Ballantana kuma insha Allah duk cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba na tsammanin za a samu wani mutum ɗaya da yake da wannan itikadin ya ce shi yana ganin cewa maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ma'anan san shi, da ma'anan ƙaunansa da begensa shi a wajensa, wannan ba daidai ba ne. Sannan kuma ya kamata ku sani, su duk waɗanda suke ta ɗaga murya da cewa Profesa Ibrahim Makari ya ce kaza, ya ce kaza, Allahu Akbar, ina fatoyin malaman ku da kuka bari, wanda ga fatawan Ibn Taymiyyah, kowa ya san fatawan Ibn Taymiyyah akan maulidi.
Wasu malaman daga irin su Hamid al-Fiqi, kamar yadda shi Ahmad Bamba ya faɗa, da wasu sauran malamai a Saudiya, suna ta ƙoƙarin su canza fatawar Ibn Taymiyyah. Amma haƙiƙatan ba yanda za ka yi, wallahi ba yanda za ka yi. Ibn Taymiyyah ya yabi maulidin annabi, ya yabi masu yin maulidi, kuma ya nuna za su iya samun lada akan maulidin da suke. Wannan shine magana ta gaskiya. Anan muna tare da Ibn Taymiyyah. Haka ya kawo a cikin kuma littafin sama irin maganan Professor Ibrahim Makari ɗin nan da yi, irin maganan nan da Professor Ibrahim Makari, Ibn Taymiyyah ya kawo irin ta a cikin As-Sarimul Maslul, yana magana cewa akan yaban annabi, shafi ina tsammanin na 111, yana magana yana cewa inna qiyamal midhati والثناء عليه والتعظيم والتوقير قيام الدين كله وسقوط ذلك سقوط الدين كله. Haka Ibn Taymiyyah ya faɗa, yace inna qiyamal midhati, a samu yaban annabi ya tsaya a cikin mutane, a yi ta yaban annabi, wasana'i alaihi, a yi ta begen annabi, kambama annabi, wata azimi wata tauƙiri, daga al'amarinsa da daga darajarsa. Ibn Taymiyyah ce an samu wannan a cikin mutane, yace qiyamud dini kullihi, shine tsayuwan addini gaba ɗaya, yaban annabi da begensa da kambama al'amarin manzo Allah. Ibn Taymiyyah yace tsayuwan addini. Yace wasu kuta zalika, in haka ya faɗi, yaban annabi, begen annabi, girmama annabi, ɗaukaka annabi, inji Ibn Taymiyyah yace ya faɗa a cikin mutane, yace suqutud dini kullihi, wannan shine rushewan addini gaba ɗaya, inji Ibn Taymiyyah. Tana da bambanci da maganar profesa, yace maulidi da ma'anan begen annabi, duk wanda baya yi ba musulmi bane. To gashi ma Ibn Taymiyyah ya faɗa begen annabi, yaban annabi, kan ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littafinsa, yace tsayuwan addini, faduwan haka faduwan addini. Ma'ana in haka ya tsaya a zuciyanka ka cika musulmi, in haka ya faɗa a zuciyanka ka zamanto kafir, in ji Ibn Taymiyyah. Balantana muna burin kar kowa ya zama haka daga cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka dinga fahimtar al'amara, kare ya zamana kawai mutum dan kana son kai magana ko gaba tsakaninka da wani ya sa ka dinga canza al'amara kamar da su ba yanda suke ba. Da Allah da annabi a dinga bin al'amara yanda ya kamata. Sannan malamai na wahabiyyan salafiyyan yan kwana-kwanan nan kamar irin su Salihul Fauzan, an ba kun ga fatawoyinsu da irin su Bin Baz akan maulidin manzo Allah, ku duba ku gani. A cikin mafi ƙarancin hali za su ce maka dan maulidi biɗa ne, a wani guri ma sukan kai haddin cewa maulidi mai yin maulidi kafiri ne, sukan kai wannan haddin. To sannan kuma kamar irin Salihul Fauzan, ga bidiyon sa yanzu zamu danna, yana da fatoyi da yawa wanda cewa cin abincin maulidi haramun, da kalman haramun fa, da kalman haramun haka ya kira ka ci abincin maulidi, saboda maulidi biɗa ne, maulidi kaza ne, maulidi abincin biɗa ne, abincin da aka yi shi dan biɗa bai kamata ka ci shi ba, wannan cin abincin haramun ne. To ku yanzu waɗanda kuke fitowa saboda Professor Ibrahim Makari ya yi wannan magana, kun taɓa fitowa kun yi magana akan su Malam Salihu Fauzan da Malam Bin Baz akan maganganun da suka yi? Ba ku taɓa fitowa kun yi magana ba. To ya kamata a dinga daidaita al'amara, ba kawai za a dinga ɗaukan fatoyi ana juya su yadda aka ga dama ba. Da aka yin uwa a lura da Allah, barin ba da maganan shi wannan bawan Allah, shi Salihu Fauzan, a ji me yake cewa akan cin abincin maulidi. Ga tambayar da aka yi mai, hal ya juzu akalu ta'amin ladhi yuwazza'a bi munasabati al-maulid an-nabawi sharif? Bari ku ji.
أحسن الله إليكم. هل يجوز أكل لحم ما ذبح في مولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
لا، هذا بدعة، هذا بدعة وعيد مبتدع، وما يذبح في العيد المبتدع حرام، وما يصنع فيه من الطعام أيضا حرام، لأنه ما فعل إلا لأجل إحياء البدعة، لأجل إحياء البدعة وتعظيم البدعة، فلا تجوز مشاركتهم ولا الأكل من طعامهم ولا من ذبائحهم في هذا اليوم، لأن هذا تشجيع لهم وإعانة لهم وإقرار لهم على هذا العمل المبتدع.
To, wannan dai shine fatawan ɗaya daga cikin malaman salafiya wanda yake babban shehi ne a cikinsu. Me hukuncin cin abincin maulidi? Bid'a ne, haramun ne, domin abin da aka yanka ko aka yi shi dan kaza, wannan abin ya zama bid'a, kuskure ne a ci da abincin maulidi da sauransu. To saboda Allah, me kuka taɓa fitowa kuka ce akan wannan malamin? Duk wannan fatawan kun daɗe kuna yi shekara da shekaru, sai maganar Profesa Ibrahim Makari ne yanzu kuma za ta bi ta ɗaga muku hankali Taqumu dunya wala taqud. Ba haka ake al'amura ba, a dinga yin adalci, a dinga yin adalci da Allah da Annabi. Wannan maganar da Professor Ibrahim Makari ya faɗa daidai ne. Duk wani wanda maulidi da ma'anan soyayyar Annabi, ka ce kai ba ka son Annabi saboda an kira da maulidi, wannan kan duk wanda ya faɗa ya zama kafiri. Kuma mun san a cikin ka kai duk yanda kake ba za ka yadda ka kira kanka da cewa ba ka son Annabi ba. Ko da al'adunka da wasu ɗabi'unku suna nuna ƙiyayyanka ga Annabi, kai dai ba za ka yadda kai maƙiyin Annabi ba ne. Ba haka ba ne? To da aka yin izala da Allah a daina ɗaga murya akan wani abin da bai kai ya kawo ba. Fatawa wasu ya zamana sun fahimta, wasu kuma Allahumma salli ala sayyidina rasulillah, in an yi magana ba za su tsaya su ji ba, in sun ji kuma ba za su fahimta ba, in sun fahimta kuma ba za su yi aiki da shi ba. Irin waɗannan abubuwan kuskure ne. Magana ce mai sauƙi. In kana kafirta, in ka ce Professor Ibrahim Makari ya ce kaza maulidi duk wanda bai yi ba kafiri, ga Ibn Taymiyyah ya ce yaban Annabi da kambama Annabi da ɗaukaka Annabi shine addini, shine musulunci gaba ɗaya. In ba yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kambama Annabi, ba ɗaukaka Annabi, Ibn Taymiyyah ya ce addini ya faɗi. Tana da wani bambanci da na Professor Ibrahim Makari? Ba ta da bambanci. Da haka yanzu ina zaune, Allah ya saka wa ɗan uwa Shuwal Mahdi, sai yake tuna min, yake cewa ga bidiyo na Malam Salihu Fauzan da aka ya taɓa yin magana akan bid'antar da haramta abincin maulidi. Ya ce a sa musu, a danna musu. Na ce wannan yana da kyau in yi ilhaƙinsa cikin karatun da za mu fara yanzu insha Allah tabaraka wa ta'ala, wanda hakikatan ina son yan uwa su bi wannan karatu da kyau insha Allah tabaraka wa ta'ala, za su amfana ƙwarai da gaske da wannan karatu bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu yake cewa a farkon wannan littafi: alhamdulillahi al-malikil haqqil mubin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin as-sadiqil wa'dil amin, imamil awwalina wal akhirina wa khatamil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-muhajjalin radiyallahu anhum ajma'in wat-tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan ya yi wannan salati da taslimi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya hada da iyalansa da alayensa, yake cewa amma ba'ad, bayan haka, fa yaqulu afqarul khalqi ila rabbih, mafi wato talaucin rahama zuwa wato talauci na begen da kwaɗayin rahamar Ubangiji na duk wanda ya fi dukkan halittu gaba ɗaya zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, wato bawan da ya fi buƙatuwa zuwa ga rahamar Allah a cikin halittun Allah gaba ɗaya shine Sharu Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu anhu. Wannan tawadu'u ne, yana cewa latafallahu bihi amin. Yace fa hadhihi risalatun, to ga wata 'yar takaitacciyar risala wacce ita ce haqiqatu ahli sunna wal jama'a. Risala ce wacce ta ƙunshi haƙiƙan suwaye ahli sunnati wal jama'a. Wada'tuha, na sanya wannan risalar ce lidilalati, dan in yi nuni ala annahu laysa lisufiyyati aqida ghayra aqidatil jama'a, dan in nuna wa duniya cewa sufaye ba su da wata aƙida banda aƙidar ahlus sunnati wal jama'a. Sabanin abin da muke ji yau, sabanin abin da muka sani yau, wasu mutane sun ƙwace da ƙarfi da yaji, sun san su ba ahlus sunnan ba ne har zuciyarsu, amma sun ƙwace sunan, sun mai da kansu wai su ne ahlus sunnati wal jama'a. Abin dariya, yaro ya tsinci haƙori. Wannan abubuwa da Allah da Annabi ba haka ake yi ba, ba a fashi a addini, a daji da gurare daban muka san ana yin fashi. To sufaye su ne haƙiƙan ahlus sunnati wal jama'a, daga cikin ahlus sunnati wal jama'a suke, inji Maulana Sharif Ibrahim Sale. Dan haka ya wallafa wannan littafi dan ya nuna sufaye ba su da wani aƙida banda aƙidan ahlus sunnati wal jama'a, min sawadil ummatil a'zam, wanda suna daga cikin jamhurin aƙida ahlus sunna, shine aƙida na jamhurin mafi yawan al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man ittahamahum bi ghairi zalik, duk wanda ya wato ya tuhumci sufaye bi ghairi zalika, da cewan su ba su daga cikin ahlus sunna wal jama'a, faqad jaa zulman wa zuran, yayi zalunci, ya zo da kuce, yuhasabu alaihi yawmal qiyama, ya sani kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai yi mai hisabi ranar tashin kiyama, li'annahu tajanna ala qaumin abriya, domin malam yayi karan tsaye wa mutane waɗanda suke barrantattu daga sahar duk wani abin da ake zargin ya saba da koyarwar manzo Allah. Wala yadurruhum ma yaf'aluhu jahlatul muntasibina ilaihim, wautan jahilai daga cikin sufaye baya cutar da sufayen da hanyar sufayen.
Domin ka'ida sunna ta rayuwa ta sa ba wani wanda za ka ɗauke shi ka ce wannan da shi da jama'arsa gaba ɗayansu su ne daidaitattu, su ne mutanen kirki. Ku yanzu misali, duk wani wanda ka ɗauka, an ka ɗauki 'yan salafiyar, wahabiyar, sai ka samu a cikinsu ana samun mutanen kirki, a cikinsu ana samun mutanen banza. Wannan ka'ida ce, sunna ce ta rayuwa. A cikin 'yan shi'a akwai mutanen kirki, a cikin 'yan shi'a akwai mutanen banza. Haka sunnar rayuwa take. Haka kuma a cikin sufaye akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Inna minna salihuna wa minna duna zalika. A cikin sufaye akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Wannan shine ka'idar. To in ka ɗauki hukunci ka hukunta sufaye da wawayen da suka ce su sufaye ne, to ni ma na ɗauki na hukunta ya salafiya da wawayen cikinsu da suka ce su salafawa ne, ko na hukunta shi'a da wawayen cikinsu da suka ce su yan shi'a ne, sai kaga an samu ikhtilati, sai kaga an samu wato abubuwan da za su zo su cuɗe, a rasa menene hakikan al'amari. Don haka idan an zo abin da yake shine daidai, sai ka duba su waye suke kan daidai, manya-manyan malamai, sai ka yi hukunci da shi. Kamar dai yanzu a cikin yan ɗariƙa, ba za ka zo ka kalli wani yaro wanda ƙila balagarsa ma gaba ɗaya in ka kalli shekarunsa sai ka ga a shekarun balagarsa gaba ɗaya in ka cire shekarun da ya balaga ba su wuce 5 ba, sauran shekarun duk yana wawa ne. Sai ya yi wani abu sai ka ɗauka, oh, ga hotonsa, su suke cewa kaza, su suke kaza, sai ka hukunta 'yan ɗariƙa da shi. Ka yi zalunci, ka yi zalunci. Idan za ka hukunta 'yan ɗariƙa, hukunta ɗariƙa da malaman cikinta, hukunta ɗariƙa da malaman cikinta. Ka ɗauko malamai waɗanda aka san su suna da'awa suna kaza, ka hukunta da su. Haka yan izala, idan ka tashi za ka hukunta su, hukunta izala da malaman cikinta masu yin da'awa wanda su kansu sun yadda su malamai ne. Ko da akan laifin ne, ɗauko ka ce malaman su ne suka yi, ya fi ka ɗauko ka ce wawayensu ne suka yi. To haka ake tafiya. Amma in ya zama za ka dinga kallon wawayen cikin wasu mutane kana hukunta su da shi, to wannan kai wa kanka hukunci, amma har a gurin Allah ba abin da ya shafe su. Shine Maulana Sharif Ibrahim Salih radiyallahu ta'ala anhu yake cewa anan, yake cewa wala yadurruhum ma yaf'aluhu al-jahlatu ma yaf'aluhu jahlatul muntasibina ilaihim. Jahilai daga cikin sufaye, jahilcin su ba zai cutar da sufaye ba. Yace ma damu hum, matuƙar su sufayen sun kasance ala nahjil kitabi was sunnati wal jama'a, sun kasance akan tafarki na alqur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa min mazhabihim al akuf ala taqwa al hiqqa, da kuma mazhabar da aka san su matafiyan su na tsayawa akan tsoron Allah wanda yake hanya ce daidaitacciya, wal i'tisam bi hablillahi jami'an, kuma hanyar da aka san sufaye na riko da tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala, tafarkin da Ubangiji ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ya ce duna tafarruq, ba tare da an samu rarrabuwan kai ba a tsakani. Yace to wannan shine hanyar sufaye. Qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, taqullaha ittaqullaha haqqa tuqati, ku ji tsoron Allah matukan jin tsoron sa, wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kul kuka yarda kuka mutu illa wa antum muslimuna, sai kuna musulmai. Wa tasimu bi hablillahi jami'an, gaba ɗayan ku ku musulmai ku yi riko da igiyan Allah, wala tafarraqu, kar ku rarraba. Wannan yana cewa wannan dan bid'a, wannan yana cewa wannan mushriki, wannan yana cewa wannan kafiri. Wala tafarraqu, kar ku rarraba, inji alqur'ani. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Ubangiji ya yi muku, iz kuntum a'da, lokacin da kuke abokan gaba tsakanin Ausu da Khazraj kenan, lokacin da suke abokan gaba shekara 100 suna gaba, ana yaƙe-yaƙe a tsakaninsu. Amma manzo Allah yana zuwa sai ya kama yanda ya barke daga cikin zuciyarsu, ya ɗinke shi da hasken musulunci. Shine Ubangiji yake gaya musu, ku tuna lokacin da kuke abokan gaba, Ubangiji ya zo ya haɗa, fa'allafa baina qulubikum, Allah ya haɗa tsakanin, ya ɗinke tsakanin zukatanku, fa asbatum bi ni'matihi, kuka zamanto kun wayi gari da ni'imar da Allah ya muku na samun annabi a cikin ku, da ni'imar da Allah ya muku na musulunci, kuka zamanto ikhwanan, ‘yan uwan juna, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, da kuna bakin gaba na ramin wutan jahannama, fa an qazakum minha, Allah ya keɓe ku ya kuɓutar da ku daga wannan fadawa wutan jahannama. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Haka Ubangiji yake bayyana muku ayoyin da ya muku na ni'ima da ya muku na haɗin kai domin lallai ku shirya. To a nan wannan muƙaddima da Maulana Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu ya fara shimfiɗa da ita, yana gwada mana cewan maƙsadi da dalilin da yasa ya ajiye wannan littafin, ya bayyana mana cewan sufaye su ne haƙiƙanin Ahlus sunnati wal jama'a.
In ka ji an ce maka Ahlus sunna wal jama'a, kar yanda hankalinka yake tafiya akan wasu mutane, waɗannan su ne Ahlus sunna, waɗannan mu waɗannan ba Ahlus sunna ba ne. A ya ce maka sufaye su ne hakikan Ahlus sunna. Wannan kuma idan mun duba kaman abin da ya shafi littattafai na Ibn Taymiya da yawa, za mu gani yanda Ibn Taymiya ya kakkawo shi kansa a cikin littattafansa yake nuna cewan sufaye su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Za mu gani da yawa, misali kamar faɗin Ibn Taymiya a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 10, yanda ya kusan shafi na 516 zuwa shafi na 517, yana cewa fa'ammal mustaqimuna minas salikin, amma kaga daidaitattu daga cikin sufaye, ka jamhuri mashayikh salaf, kaman sauran jumhur na shehunan salaf ne da suka gabata, mithl al-Fudail bin Iyad, kaman irin su al-Fudail ibn Iyad, wal Junaid sayyid da'ifa kenan, shugaban sufaye, wal Junaid bin Muhammad wa ghairuhum min al mutaqaddimina, da waɗansu su waɗanda suka gabata, wa misal Sheikh Abdul Qadir al Jilani, kaman irin su Sheikh Abdul Qadir al Jilani, wa Sheikh Hammad, wa Sheikh Abul Bayan, wa ghairihim min al mutaakhirina. Yace fahum la yusawwihuna lis-saliki walau tara fil hawa'i aw masha ala al ma'i ay yakhruja anil amri wan nahyi shar'iyyain. Yace Ibnu Taymiyya waɗannan malaman sufayen, ya ce ba za ka taɓa ganin suna nuna wa wani muridi ba, ko da muridin nan ta kai wa kusancinsa ga Allah yana tashi a cikin iska ko yana tafiya a kan ruwa, ya ce ba za ka ga sun halatta mai cewan ya kaucewa, ya fita daga cikin da'ira na shari'a ko ya fita daga kan koyarwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan Ibnu Taymiyya ne yake faɗa a cikin Majmu'ar dai juz'i na 5 shafi na 321. Ibnu Taymiyya yake cewa wal Junaid wa amsaluhu a'immatu hudan. Kaga al-Imamu Junaid shugaban sufayen nan, wa amsaluhu da ire-irensa, ya ce a'immatu hudan, ya ce waɗannan jagorori ne na shiriya. Wa man khalafahu fi zalika, duk wanda ya saba wa al-Imamu Junaid da shehunan sufaye, ya ce fa huwa dallun, wannan batacce ne, inji Ibnu Taymiyyah al-Harrani. Yace fa huwa dalun, batacce ne. Yace wa kadhalika ghairul Junaid, kai haka nan wani Junaid ma mina shuyukhi, daga cikin shehunan sufaye, ya ce takallamu fi ma ya'ridu lis-saliki wa fi ma yarawnahu fi qulubihim min al-anwari wa ghairi zalika, wa hazzaruhum ay yazunnu anna dhalika huwa zatullahi tabaraka wa ta'ala. Yace malaman sufaye da dama da waɗansu irin su Junaidu din sun yi bayani, sun bayyana wa muridi wanda yake kan tafiyar sufaye, idan ya ga wani yayi mushahadar wani haske a zuciyansa, ko ya ga wani wato wani haske wanda zai gwada mai cewa yawan wuridinsa ya sa ya ga wannan hasken, suka ce kul ya zaci wannan hasken shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn Taymiya aka yi ta kawowa cikin fatawoyinsa da dama, ya ce faman salaka maslakal Junaidi min ahli tasawuf, duk wanda ya bi hanya irin hanyar Junaidu, wato mutanen sufaye, wal ma'rifa, wanda kuma su ne mutane wanda suka san ilimin zuciya, kana qadihita da wanda ya bi sufaye ya shirya, in ji Ibn Taymiya, wana ja ya tsira, wasa'i da wannan ya dace, dan aljanna ne insha Allah. Wannan Ibn Taymiya ne yake faɗa. Sai sa Maulan Sharif Ibrahim Sale a nan bisa wannan abin da Ibn Taymiya ya faɗa, zaka ga cewan jawabin da Maulana Sharif Ibrahim Sale radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ya sanya wannan littafi ne dan ya gwada cewa sufiya ba su da wani aqida banda aqidan Ahlus Sunnati wal Jama'a. Kuma ka san wai Balarabe yana cewa wal haqqu ma shaidat bila ada'u, gaskiya ita ce abin da makiyinka ya ɗauka ya ce haka kake, ya faɗi gaskiya a kanka, ya yabe ka. In aka ji maƙiyi yana yaban ka, to an san abin da maƙiyin na ya faɗa a kanka gaskiya ne. To yau ga Ibnu Taymiya yana yaban sufaye, amma wannan ba shi zai gwada kaga kuma a wani guri yana raddi akan sufayen da suka kauce wa hanya ba, kamar yadda mu ma a cikin littattafan mu ana musu raddi, kamar yanzu gashi Maulana Sharif Ibrahim Sale ya fara da haka yana musu raddi. Da haka maganar da ake yi in ana maganar suwaye haƙiƙan Ahlus Sunna wal Jama'a, to su ne sufaye kamar yadda kuka gani a nan. Maulana Sharif Ibrahim Sale ya kawo, ya ce sannan kuma ya dinga kawo ayoyin nan na cewan jama'a daga cikin kasantuwan sufaye su ne Ahlus Sunna wal Jama'a, hanyar da suka bi na wajen haɗa zukatan al'umman manzon Allah da kira a zo a zama ɗaya, da runguman cewan koda muna da saɓani, in yadda kai musulmi ne, ka yadda ni musulmi ne. Wannan shi yake gwada haƙiƙan Ahlus Sunnati wal Jama'a. Wannan shi yake gwada haƙiƙan Ahlus Sunnati wal Jama'a. So bayan wannan ayoyi da aka kawo, Zaka samu manzala sallallahu alaihi wasallam yana da hadisi wanda yake cewa hablullahi ɗin nan da Allah yake cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an, ku yi riko da igiyan Allah kar ku rarraba. Manzo Allah ya ce alquran, qur'ani hablullahi almatin, shine igiyar Allah mai kwari wanda baya tsinkewa. Da haka in an yi riko da alqur'ani, aka yi riko da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aka bi hanyar tafarkin sufayen nan, to insha Allah za a dace. Kuma wanda yake son ƙarin bayani, ko da misali baka da manya-manyan littattafai na su Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah ɗin nan, akwai littafin sa wacce take littafi ƙarami, risala ce karama yayi ta Al'ubudiyya, tana nan, ka je ka duba daga shafi na 100 zuwa 140 dai haka, zaka samu yanda yayi magana akan fana'i. Ka shiga fasalin fana'i, zaka ga yanda ya kakkasa fana'i, da yanda yayi magana akan malaman sufaye, da yanda yayi magana akan irin abin da ake jingina wa sufaye. In ka karanta gurin, Allah yadda zaka gamsu. Ya yi maganganu masu kyau ƙwarai da gaske a gurin, ya kawo maganganu sosai, ya jera su akan me ake nufi da fana'i, me sufaye suke nufi in sun ce kaza, me sufaye sun ce kaza, ya barrantar da malaman sufaye daga abin da ake jingina musu. Wannan ka je ka duba littafin sa Al'ubudiyya zaka samu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Bal a cikin gurin ma an ka ji wasu maganganu masu nauyi da Ibn Taymiyyah yi, zaka sha mamaki ƙwarai da gaske. Amma lokaci yana nan, insha Allah Tabaraka wa ta'ala za a kawo shi. To a nan yana da kyau ƴan uwa a sani abin da Maulana Sharif Ibrahim Sale yake nuna mana a nan, daga cikin alamu na Ahlus Sunnati wal Jama'a kullun kira zuwa ga haɗin kai. Haɗin kai, duk abin da zai jawo rarraba, wane ɗan bidi'a, wane mushriki, wane kafiri, wannan abashi bisa ga wannan aya da ya kawo. Sannan ya kawo hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito ta kan Abu Huraira radiyallahu ta'ala an, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yarda lakum salasan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yarda muku da abu uku. Allah ya yarda muku da abu uku, wa yakrahu lakum salasan, sannan Allah ya ƙi muku abu uku. Allah yana son ku da abu uku, yana ƙi kar ku zamanto kuna yin abu uku. Na farko, yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Allah yana son ku bauta mai shi kadai, wa la tushriku bihi shay'a, kar ku hada Allah da wani a wajen bauta. Abu na ɗaya kenan. Wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an, ku al'umman annabi gaba ɗayan ku ku haɗa kanku, ku zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kun dunkule guri ɗaya, ku riƙe alƙur'ani, ku riƙe sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tatafarraqu, kar ku raba, ko wala tafarraqu, kar ku rarraba. Wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum, ku yi dinga yin nasiha wa ga wanda Allah ya jingina masa al'amarin ku, shugaba da ya zama na Allah ya ɗauki al'amarin ku ya sa a hannunsa, ku dinga yi mai nasiha. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yana son ku bauta mai Allah. Abu na farko, ku bauta Allah, kar ku yi mai shirka, kar ku sa mai abokin tarayya. Sannan kuma wa tasimu bi hablillahi jami'an, ku yi riko da alqur'ani da sunnar manzo Allah. Abu na uku, wa antu nasihu man wallahu Allahu amrakum, ku dinga yin nasiha ga wanda Ubangiji ya jibinta masa al'amarinku tabaraka wa ta'ala. Sannan wa yakrahu lakum, abu ukun da Allah ya ki muku kuma wa yakrahu lakum, Allah ya ki muku ƙila wa ƙala. In ji Bahaushe ya ce wani akwai ƙila wa ƙala, maganganu kawai ka dinga ɗebo su, meye gaskiyansu meye ba gaskiyansu ba, a yi ta yaɗawa, a ɗebo na can a kai nan, a ɗebo na nan a kai can. Wannan wa yakrahu lakum qila wa qala, Allah ya ki muku wannan. Wa kasaratu su'al, wal Allah ya ki yawan tambaya. Fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kasaratu masailihim, abin da ya halakar da mafi yawan waɗanda suka gabata shine yawan tambayoyinsu, tambayoyi kawai, ka yi ta tambayoyi ba gaira ba dalili. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja sahabbansa yana khuzu anni manasikakum, khuzu anni manasikakum. Wani sahabi sai ya juyo yake cewa manzo Allah, a fi kulli amin ya rasulullah? Annabi ya zo yana nuna wa sahabbai a jikin ƙaba ana kewayawa, ga yanda ake kaza, ga shi yanda ake kaza. Wannan sahabi da ya ji daɗi sai yake cewa manzo Allah, a fi kulli amin ya rasulullah, yanzu kowace shekara zaka dinga mana haka ya ma'aikin Allah? Manzo Allah ya kawar da kai, ya ƙara tambayan manzo Allah, ya ƙara kawar da kai, ya har sau uku. Manzo Allah ya ce utrukuni ma taraktukum, idan na ƙyale ku na yi shiru, ku ƙyale ni, kar ku dinga yawan tambaya. Law qultu bala la wajabat, inda na ce na'am eh kowace shekara sai an zo, ya ce da ya wajaba, ku kaga ka dora wa al'umma ta nauyi. To da ka yawan tambaya bai da amfani, sai sa zaka samu malamai so da yawa zaka ga suna koyar da Shi ɗalibi kar ya dinga yawan tambaya wanda bayi da amfani. In za ka yi tambaya, ka yi tambaya mai amfani, na ɗaya kenan. Na biyu, shi kuma malami a ɓangaren san an tambaye ka, in ka sani ka amsa, in baka sani ba ka ce baka sani ba, saboda me? La adri nisful ilm, ban sani ba rabin ilimi ne. A tambaye ka ka ce baka sani ba, wannan kima yake ƙara wa mutum, baya ƙara na wa mutum. Amma in ka ce sai ka jawo can, ka jawo can, ka haɗa, to za a ji kunya. Kamar yadda ake faɗa ne wai ko da za ka samu ba abin da ya shafi ilimi na tazkiya ba haka, a ilimi da ya shafi da ake koyarwa haka a makarantun boko da sauransu, ga wanda suka san ƙa'idan education, za ka ga suna faɗa cewa malami idan ya shiga aji, kuskure ne yana shiga sai ya ce wa ɗalibai, to ku tambaye ni komai zan ba ku amsa, ku tambaye ni komai zan ba ku amsa. A ka buga ba a haka. In suka tambaye ka komai zaka ji kunya. Yanzu sai wani yaro misali, wani malamin Arabi an ce ya taba shiga ya je ya ce a tambaye ni komai, aka ce yaro ya ɗaga hannu ya ce malam me sunan leda bag da larabci? Leda bag ɗin ba fara ba, bakan, me sunan ta da larabci, ko me sunan jarka da to sai ka ga mutum ya samu khalɗi. Amma inda ka ce a tambaye ka akan abin da ka yi karatu, kuma in baka sani baka ce baka sani ba, to wannan yana koya wa mutum tarbiyya a rayuwa sosai. To yawan tambaya dai ala ayyi halin bai da amfani. Idan mutum zai yi tambaya, ya tambayi abin da yake da amfani. Manzo Allah ya hana kasaratu su'ali, yawan tambaya, to meye kaza kaza kaza, sai dai ka tambaya akan abin da ya shafi addini wanda kake neman ka karu. Ya sannan manzo Allah ya ce wa ida'atul mal, wa ida'atul mali, malam kashe dukiya ba tare da abin nan ba, kawai ka fita da kuɗi kawai kai ta kashe su, kai baka san in an tambaye ka me ka amfana da shi, baka san me ka amfana da shi ba. Amma ga bayin Allah suna nan suna ta kwana da yunwa, suna kwana da rashin gurin kwana, suna zama da rashin kaya mai kyau, almajiran nan da yawa irin waɗannan abubuwan. Duk manzo Allah irin wannan dukiyan ka ɗauka ka kashe su haka kawai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana komai, kar a samu israfi, wato almubazzaranci a ciki, saboda innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, dusu almasu almubazzaranci yan uwan shaidan ne. To kar a dinga kashe dukiya kawai eniyawa haka ba tare da an san dan me ake kashe ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana haka. To kaga cikin wannan hadisin muhallin shahid ɗinmu shine faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa an tatasimu bi hablillahi, ku yi riko da alqur'ani da sunnar annabi, ku haɗa kanku akai. To amma mutanen da yau zaka ga sun zo suna kafirta mutane ko mushrikantar da mutane, wannan akwai kuskure a ciki. Sannan Maulana Sharif ya ci gaba da kawo hadisi, ya ce wa an Ibn Umar, hadisi ya zo daga Sayyidina Umar, wancan hadisin Muslim ne ya rawaito, yake cewa hadisi ya zo daga Ibn Umar qala, ya ce khadabana Umar, Sayyidina Umar ya yi mana khutuba bil Jabiyya, a wani guri da ake cewa Jabiya. Wannan guri da ake cewa Aljabiya guri ne da yake kasan Siriya a yau, yake Damashq a wancan lokacin. Sayyidina Umar ya je lokacin Yarmouk. Bayan an gama Yarmouk, Sayyidina Umar yake khutuba, yake cewa faqala, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inni qumtu fikum ka qiyami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, gani yau na tsaya a cikin ku irin tsayuwar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin mu, fina a cikin mu. Qala, sai ya ce, annabi ya ce usikum bi ashabi, manzo Allah ya ce ina muku wasici bi ashabi, da sahabbaina, ku kiyaye mutuncin sahabbaina, ku kiyaye darajar sahabbaina. Thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda suke bin bayan sahabbaina, tabi'ai kenan. Summa alladhina yalunahum, sai waɗanda suke bin bayan bayan sahabbaina, tabi'u tabi'ina kenan. Annabi ya ce to bayan wannan lokacin, ma'ana wannan lokacin, lokacin da manzo Allah yake tare da sahabbansa shine lokaci mafi tsada. Lokacin da yake bin bayansa mafi kyau da alkhairi shine lokacin tabi'ai, sai kuma lokacin tabi'u tabi'ina. Waɗannan alqurunul mufaddala ba wanda ya kai su. Khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Mafi kyan lokaci, mafi alkhairin kowane zamani, annabi ya ce zamanin da nake ciki ni da sahabbaina, sai zamanin da zai zo bayan mu, sai zamanin da zai zo bayan bayan sahabbanmu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine Sayyidina Umar yake kawo huduban nan. Manzo Allah ya ce wato ku kiyaye mutuncin sahabbaina, sai ku kiyaye mutuncin wanda suke bin bayan sahabbaina, ku kiyaye mutuncin waɗanda suke bin bayan bayan sahabbaina. Manzo Allah ya ce summa yafshil kaziba, sannan ƙarya bayan wato tabi'u tabi'ina za ku ga ƙarya ya yatsu, ya yaɗu, ya baza ko ina, hatta ya halifar rajulu, har sai ku ga mutum yana rantsuwa, wala yustahlaf, ba kuma a nemi ya rantsi ba, ba wanda ya ce mai rantsi, amma sai ka ga mutum yana rantsuwa.
Wa yashhadu shahidu, kaga mutum yana ba da shaida akan ƙarya, wala yustashhadu, ba wanda kuma ya nemi ya ba da shaida. Ala, manzo Allah ya ce kowa ya saurara. Eh, harfu tambihi kenan. Annabi zai yi bayani mai ƙarfi. Manzo Allah ya ce ku saurara. La yakhlu wanna rajulun bimra'atin, kar wani daga cikin mutum in dai mumini ne, kai ka tabbatar mumini ne, kar ka yadda ka keɓanta bimra'atin da wata matan da ka san muharramar ka ce ba matarka ba, ku keɓanta daga kai sai ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya keɓanta daga shi sai wata mata, illa kana salisuhuma shaytan, face na ukun su shine shaytan. Zai shiga zuciyar wannan yayi barbaran, zai shiga zuciyar ta ita ma yayi barbara, shikenan ya dinke su gaba da Allah ya kiyaye. Manzo Allah ya ce alaikum bil jama'a, na hore ku bil jama'a, ku kasance da duk yanda jama'a take, kar ku dinga samun furka, ku zamanto cikin jama'a, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ahlus sunnati wal jama'a. Wa iyyakum wal furqa, manzo Allah ya ce na hane ku da rarrabuwan kai, wannan ya ja nan, wannan ya ja nan, wannan yayi nan. Fa inna shaytana ma'al wahid, domin duk yanda ka ga mutum ɗaya to abokinsa shaiɗan ne. Ka ware ka ce kai kaɗai zaka ware, manzo Allah ya ce fa inna shaytana ma'al wahidi, shaiɗan zaka samu abokin mutum ɗaya ne. Wa huwa minal isnaini ab'ad, zaka samu shaiɗan ya fi nisa da mutum biyu. Man arada buhbuhatal jannati, manzo Allah ya ce wanda yake son tsakiyar aljanna ya zauna a tsakiyar aljanna, Allah ya bashi tsakiyar aljanna, ya ce falyalzimil jama'a, ya lizimci cikin jama'a, kar ya ware shi kadai, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Man sarratu hasanatuhu, duk wanda kyawawan aikinsa suka faranta masa rai, wa sa'atu sayyi'atuhu, ya zama na munanan aikinsa kuma su suke bakanta mai rai, fadhalikal mu'minu haqqan, fadhalikal mu'min, wannan shine cikakken mumini. Wannan hadisi al-Imam Ahmad da al-Imam Tirmidhi su suka rawaito shi. Shine anan Maulana Sharif Ibrahim Sale yake cewa wa hadhal mabda, to wannan matashi, wannan mafari na cewan mutum ya kasance daga cikin ahlus sunnati wal jama'a, yace huwal muhafazatu ala wahdatil umma. Yace in kun lura wannan hadisai da wannan ayoyi za ku ga su ne mafarin da suke gwada mana wajibi ne a samu wahada, ɗinkewa a tsakanin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan abin yu'addu mabda'an asasiyan, ana irga shi daga cewan wani mafari ne wanda yake na tushe fi da'wati ila Allah, a wajen da'awa zuwa ga Allah, wa fi aqidati ahli sunnati wal jama'a, haka kuma a cikin aqidan ahli sunnati wal jama'a. To idan mun lura da wannan abinda Maulana Sharu Ibrahim Salih radiyallahu ta'ala anhu yake gaya mana anan shine mu kasance an yadda saɓani ba za a daina yin sa ba har abada, domin haka Allah ya halicce mu. Walau sha rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu nasa hatta yakunu mu'minin. Da Allah ya ga dama da duk mutanen duniya sai su yi imani, su zamanto kawai suna cewa la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ya zamana Allah ya yi akwai mutanen minna shaqiyyun wa minna sa'idun, akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, haka kuma duniya za ta tafi. To amma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, manzo Allah ya khaffafa haddin saɓani musamman a tsakanin al'ummarsa alaihi salatu wassalam, ya khaffafa. An samu a zamanin sahabbai, zaka samu sahabbai wannan yana da wannan fahimtar, wannan yana da wannan fahimtar, wannan yana da fahimta fiska, wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza. Wannan suna nan bil amsila bil asharat, suna nan da yawa. To amma haka bai kana su kasancewar su zamanto suna kallon alƙibla ɗaya ba, sun yadda da annabi ɗaya, sun yadda da littafi ɗaya, sun yadda da ubangiji ɗaya. Wannan haka yake tafiya. So yana da kyau wannan ya zamanto mana darasi, sifa ce ta ahlus sunnati wal jama'a. Na farko duk yanda kake son ka gane ahlus sunnati wal jama'a, ya zamana cewa in mutum ya ce maka shi ahlus sunna wal jama'a ne, kalli da awarsa, hal yad'u ila al furqa aw yad'u ila al jam. Shin wannan mutumin yana kiran a zo a ɗinke a zama abu ɗaya ne ƙarƙashin la ilaha illallah tare da bambancin fahimta, ko kuma ya du'u ila tafrika, ko kuma yana kiran a zo a rabu kawai a rabu, wane mushriki ne, wane ɗan bidi'a ne, har ya zamana baya iya kiran mutane da sunansu sai dai ma ya kira su da 'yan bidi'a ko mushrikai ko kafirai. To wannan sima ce ta khawarij. Khawarij kuma ba sa cikin ahlus sunnati wal jama'a. Da haka wanda yake son ya kasance cikin ahlus sunnati wal jama'a, in ka yadda da wannan tasmiyar, sima ta farko ka kasance kana kullum burinka a samu haɗin kai tsakanin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kullum burinka a samu haɗin kai tsakanin al'umma annabi, amma wanda duk burinsa a rabi, a ware, a darje, a buga, a kafirta, a mushirkantar, a bid'antar, to sunan wannan ba Ahlus sunnati wal jama'a ba. Wa inidda zalik, ko da yayi da'awan cewan shi Ahlus sunna ne. Kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la tuqirru lahu bizak, idza tabakka dumu'un min khudud tabayyana man baka mimman tabaka. Haka suka ce, kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la tuqirru lahu bizaka. Wadda'awa ma wadawi malami alaiha bainatun abna'uha adiya'u. Dan haka da'awa ba shi ba ne, faɗin Ahlus sunna ba a baki ba ne, a aikace ne. A aikace aikin ka ya nuna kai Ahlus sunnati wal jama'a ne. Ka zamanto kana son rahama wa al'umman manzo Allah, kana son al'umman manzo Allah kullun ya kasance cikin haɗin kai, cikin yardan Allah, cikin bin manzon Allah, cikin jin tausayin su, ba kafirta su, ba mushrikanta su, ballantana a ɗauki abu a yanka su ko a ɗauki bom a dasa musu, iyazan billahi. Mutum ba zai taɓa zamantowa Ahlus sunnati wal jama'a ba. Kuma idan kun lura yan uwa, ta yadda za ku gane sunan a yau akwai lauje cikin naɗi, in dai irin su Shekau za su fito su ce su ne Ahlus sunnati wal jama'a, irin su Albarnawi su fito su ce su ne Ahlus sunnati wal jama'a, irin su Usama bin Laden, irin su Albagadadi, irin su waye waye, irin su Taliban, su Alqaida, su Boko Haramun, su abin da ya shafi Al-Shabab, su Daesh, ISIS, duk su fito su ce su ne Ahlus sunnati wal jama'a. To za ku gane cikin sunan akwai lauje cikin naɗi, akwai lauje cikin naɗi. Sai ka lura wanda ya kama da su, in ka yadda su Ahlus sunna ne, sa wanda ya kama da su cikin bautaka ɗaya. Baka yadda su Ahlus sunna ba ne, to ka dawo ka fahimci su Ahlus sunna na gaskiya. Wannan shine sima ta farko insha Allah tabaraka wa ta'ala. Za mu dakata a nan. Idan mun tashi za mu tashi akan shafi na 4 wanda yake ummatul Islam, suwaye al'umman musulunci. Shin in an ce ummatul Islam, al'umma musulmai, ya taƙaita akan al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ko kuma ya haɗe hadda wasu al'ummatai waɗanda ba al'umman manzo Allah ba na annabawan da suka gabata gabaninsa? To shine za mu zo mu ga wannan jawabai da Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu yake yi da ayoyi da hadisai, sannan kuma a zo mu shiga batun suwaye hakikanin Ahlus sunna, yanda zai ɗebo daga littattafan malamai yayi mana bayani yanda suka kakkasafta Ahlus sunnati wal jama'a insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma dai sima ta farko na Ahlus sunna ya zamana suna ƙoƙarin haɗa kai, ɗinke kan al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba sa son rabuwan kai, ba su kafurtawa, ba su mushirkantarwa, ba su bid'antarwa. Amma duk wanda kaji ya ce maka wanan nan mushriki ne, wanan nan dan bid'a ne, wanan nan kaza ne, to wannan yana da nisa da Ahlus sunnati wal jama'a. Ka guje shi, ka guje shi, ka guje shi. Wannan shine magana ta gaskiya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya dacar da mu, Allah ya mana gamankatar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi qadrun dar azim. Daga ƙarshe na faɗi cewa za mu dinga yi ranar Juma'a insha Allah Tabaraka wa ta'ala da ranar Lahadi. To amma Juma'a da ta gabata ba mu samu mun yi ba, saboda dama lokacin da zan abin nan na faɗa cewan watan Maulidi ya kama. To za a ga wata rana kila a yi wani lokacin ya zamanto an tsallake. To an ga an tsallake, to saboda muna cikin babban wata, watan Maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a yi mana afuwa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu insha Allah. In kuma Allah ya sa wata rana ana zaunan an tsallake, za a iya sa wani lokaci sai a biya albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.